Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na kuma sake dawowa ɗauke da wani mujarrabin sirri na Fatila Jamila. Wannan sirrin sirri ne da yake da matuƙar tasirin gaske, musamman yadda zamani ya zo za ka ga 'ya'yanmu suna shaye-shaye, wasu suna bibiye-bibiye da yawace-yawace haka na bin mata ko bin maza, wadda za ka ga an yi an yi a hana yaro shaye-shayen nan ya ƙi denawa. To shaye-shayen nan wadda ya shafi sihiri ne, ko wadda ya shafi tsafi, ko wadda ya shafi matsala na iska, ko wadda ya shafi sharri na abokai. Wannan sirrin walau shan giya ko shan taba ko shan wiwi ko caca ko yawace-yawacen banza ko sace-sace. Lallai in an yi amfani da wannan sirrin insha Allahu za a riski abin da muka faɗa. Kai ba ma abin da muka faɗa ba, za a riski har sama da abin da muka faɗa. Eh, wannan sirri sirri ne mujarrabi, ko ganin yanayin takardar kai ka san sirri ne wadda yau da gobe ake amfani da shi. Eh, to da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri ana rubuta da daga kan wa sallallahu ɗin nan bayan bismillah zuwa Fatila Jamila, Fatila Jamila nan ana rubuta shi ƙafa bakwai. Idan aka rubuta ƙafa bakwai za a rubuta wannan hatimin da sakandamin ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta shi ƙafa ɗaya za a wanke da ruwa. Idan aka wanke da ruwa to za a je a samo da sassafe daidai sa'ar marika. Eh, ina ganin ma'abota ilimin hisabi sun san mafi yawancin lokutan fitarta. Wasu lokuta za a ga ranakun irin Lahadi takan shiga ƙarfe 6 da minti 19, takan fita ƙarfe 7 da minti 19, takan shiga ƙarfe 7 da minti 20, takan fita ƙarfe 8 da minti 20. Da daddare takan shiga ƙarfe dai, tana da lokuta dai wadda duk ma'abota ilimin hisabi sun san lokacin sa'ar shigan marika. To daidai sa'ar marika ɗin nan ake zuwa a je a samo baƙin tsumma na juji. Idan aka samo wannan baƙin tsumman na juji to sai a zo a ƙona. Idan aka ƙona bayan an wanke rubutun nan, idan aka ba wa mutum ya yi bismillah ya sha, sai ya ɗan rage kaɗan, sai a ɗan ɗebi wannan tokar na baƙin tsumman nan sai a ɗan zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki sai a ɗan daddame haka, in aka dame sai a bashi ya sha, sai ya ɗauraye kofin ya sha. Wannan sirrin ko giya ko caca ko sata ko shaye-shaye, duk mutumin da aka ba ma sau ɗaya bi iznillahi ta'ala har abadan abidina, ko caca ko shaye-shaye na wiwi ko na taba ko wani abu ko caca ko irin neman mata, to in Allah ya yarda ko a rashin sani aka ba wa mutum mai neman mata ko mai shan giya, in Allah ya yarda in ya sha wannan sirri har abada ba za a ƙara ganin shi yana shan wannan abun ba. Illa iyaka abin kiyayewa kawai shine sa'ar nan ta marika, a sa'ar marika ake yin wannan aikin. To insha Allahu kuma in dai an yi shi takan ba da awa 1 da minti 19, takan ba da awa 1 da minti 20, takan ba da kuma iya zallar awa 1. To wannan sirri shi ma sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne na gida akan shaye-shaye ko neman mata ko caca ko abin da ya shafi ayyuka na banzace-banzace haka ko sace-sace da yara ke fama da shi. Sace-sacen nan ko ya shafi sihiri ne ko ya shafi tsafi ne ko ya shafi jifa ne, insha Allahu in dai an yi shi Allah zai biya buƙata akan wannan sirrin, domin sirri ne sirri mujarrabi, kuma sirri na a zo a gani kuma a faɗa. Kuma sirri ne wanda ya zamana duk ma'abota sanin ilimi sun ga Fatila Jamila sun san dama sirri ne da ya shafi shari'a. Idan neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.